Su da an littafi da ya da akwai wanda sun yi littattafai da yawa. Na ci karo da wata magana ta wani malami, Abu Amir Fahad Al-Ahmadi. An buga wannan article din a wata mujalla ta Abiya. Yana faɗa, ya ce ya je wani maktaba, ya je wata maktaba, ya ce a bashi tafsirin Abdullahi ibn Abbas. Wannan babban sahabin ne da muka sani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, ya ce: "Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil." Ya zanto babban malami lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati yana da shekara 10 da tsarari, amma ya zanto yana da maganganu da yawa a fagen tafsiri. To sai ɗauka da ya je wannan maktabar zai samu littafi kai tsaye na tafsirin shi. Saboda haka mai maktabar yake ce masa, ai babu wani tafsiri mai wannan suna, hasali ma babu wani littafi da aka taɓa nasabta shi ga Ibn Abbas. Ya ce bari dai maganganunsa a kan sha'anin tafsiri su ne malamai suke haɗa, suke sa su a cikin tafsiransu, domin shi ya zanto kamar umda ne a cikin sha'anin na tafsiri. To saboda haka sai ya zanto kusan wannan ya yi wa maganar take da cewa manyan malamai ko manya-manya ba sa yin littafi, al'uzama lam yu'allifu kutuban, haka yi wa article din nasa suna. To saboda haka mu ma kusan irin wannan tafiyar ce ta Maulana Sheikh Usman al-Alsawi. Duka duka ilimansa da duka duka hukumat nasa shi ya zuba a cikin almajiransa. Saboda haka duka waɗannan abubuwa da suka yi kamar suna wato ainihin abbara shi ne kai tsaye, suna ƙara nuna wato ainihin ƙimar su ne da cewa sun isa a gwada a duniya a ce su almajiran wane. To saboda haka haka abubuwan suke da yawa. A cikin wannan maƙalar da akwai abubuwa wajen guda 10 da zan tattauna da su a cikin ita wannan maƙala. Maƙalar ta kasu gida biyu. Ɓangare na farko zai tattauna akan Shehu Mai Hula da rayuwarsa, wanda ƙarƙashinsa da akwai niqat. Ɓangare na biyu kuma zai tattauna akan irin gudunmawar da ya bayar akan harkar fiƙihu, ba fiƙihu ba shi kaɗai, domin kalmar fiƙihu, kamar yadda za mu zo a gaba, kalma ce wacce take da ma'ana da yawa. Daga baya ne da'ira ta ma'anar kalmar ta zanto ta samu tabi'i, ta tsaya akan dai an ce fiƙihu kawai ana nufin da shi furu'a da ilimai na shari'a. Amma da an ce fiƙihu a da, kafin kalmar ta samu inhitat dalali, ana nufin ita ulum gaba ɗaya, wanda ni ma wanda ma'anar ta tasu na ɗauka, domin gudunmawar da ya bayar ta fi gaban harkar fiƙihu. A cikin maƙalar za mu gani, za mu tabbatar da cewa mutafannini ne duk wanda ma'anar kalma, babu wani fage na ilimi da ba a shige su ba. Kai hasali ma har da akwai fununu na ilimi wanda har ya koma ga Allah ta'ala ba a taɓa zuwa an yi karatun wannan fannonin a wurinsa ba. Ya faɗa wa ɗaya daga cikin almajiransa, wanda za mu kawo wannan maganganu a nan gaba. Farko na saba ta Maulana Sheikh Usman Al-Kalansawi, kamar yadda yake da akwai sunansa Usman bin Ali, wanda ake masa da laƙabi da Malam Dawaki, shi Malam Ali ɗin. Ɗan al-Muhtaram ne Muhammad, wanda ake masa da laƙabi da ɗan Kadi Ali, ɗan Jibril sarkin dawaki mai tuta. An ce wannan sarauta ta sarkin dawaki mai tuta, shi wannan bawan Allah shi aka fara yi wa ita wannan sarauta. Shi aka fara yi wa ita wannan sarauta. Ɗan Aliyu Jamu, ɗan Aliyu Jamu, ɗan Mahmud, wanda ake masa laƙabi da wanda kuma ya shahara da shan hula. Shi wannan Aliyu Jamu ɗin babban malami ne, kuma yana da alaƙa ta kai tsaye da sarkin Kano Ibrahim Dabo. Usurarsu tana daga cikin usurar da suka taho daga yankin garin Sokoto, suka zauna a wani gari a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a yanzu. Ana cewa wannan garin Cawo. Usurarsu ta zauna a wannan gari.
Sarkin dawakin shi ne ya umarci wato ainihin mahaifin su shehi da kusa tasu da su taso ga wuri ya tanada musu don su zauna a wannan wuri. Saboda haka suka zo suka zauna a wannan wuri. Kuma a bisa magana wacce ta fi shahara, an haifi Sheikh Mai Hula ne a wannan unguwa ta Iso a gida mai lamba 44. A nan aka haifi Maulanmu Sheikh Mai Hula. Yaushe aka haife shi? Babu wani abu wanda yake tabbatacce na rubuce ko na magance da za a ce ga rana da kwanan wata da aka haifi Maulanmu Sheikh Mai Hula. Ba mu samu a cikin document ba. Amma an bibiyi hanyoyi wanda suka tsaftatattu ingantattu wajen tabbatar da shekarar da aka haife shi. Saboda haka wannan hanyoyi da aka bi na ilimi na bincike suka nuna mana, suka tabbatar da cewa an haife shi a shekara ta 1904 a cikin garin Kano, wanda ya daidai da shekara ta 1321 a zamanin sarkin Kano Abbas, wanda ake masa laƙabi da Maje Nasarawa. Kuma Sheikh Mai Hula ya kasance, kamar yadda faɗa a baya, ana masa laƙabi da Alƙalan Sauri. Saboda me ake masa laƙabi da Alƙalan Sauri? Magana ta fi shahara shine ya kasance yana sana'a, yana takassubi, yana ci min amal yake, wanda yana daga cikin abu wanda yake muhimmancin gaske, yana sai da huluna. Saboda haka ake masa laƙabi da Alƙalan Sauri. To wannan abin da ya shahara a wajen mutane ke. Amma da akwai wani bincike da na yi, wanda wannan binciken zai ɗoru a kan wannan magana da aka faɗa. Inda ya samo asalin laƙabin Alƙalan Sauri tun daga wajen malamin sa ne, Malam Habibu Hadeji, wanda gidansa yana nan a unguwar Aikawa, gida mai lamba 109 a yanzu a yau. Na taɓa kai ziyara wannan gida saboda bincike na tarihi. Saboda haka na haɗu da wanda yake kusan shi ne halifa a gidan, kuma shi ne limamin wannan rukun. Muke tattaunawa da shi, yake faɗa min ai dalilin da ya sa aka yi wa shehi laƙabi da Alƙalan Sauri shi ne ya kasance a makarantar ta Malam Habibu da akwai shehu shehu guda biyu. Wannan sunansa Shehu, wannan ma sunansa Shehu. Amma wannan kasancewa yana sai da hula, don a samu tamyizi tsakanin wannan da wancan, shi ne ake ce wannan Mai Hula. To wannan shi ne abin da binciken ƙwaƙwaf ɗina ya tabbatar min, wanda bai kamata dama a irin wannan matsayi na majalisar shura a ce duk wata magana da za a faɗe ta ba a tace da an tsaftace ta an bi diddigin ta. Wannan kenan. Mahaifin shehi sunansa Malam Ali, ya kasance mutum ne managarci, ɗaya ne daga cikin wato ainihin malamai a wannan yanki tun kafin ya zo da bayan zuwansa. Ya kasance ya zama na'ibi na masallacin Galadanci, babban masallaci da aka sani a unguwar Galadanci. Shi ne na'ibi na wannan masallacin. Ya kasance yana da makaranta, wanda wannan makarantar ana kiranta da Inaratul Islam fi Ta'alimil Arabiyyah wal Ahkam. Ya kasance yana koyar da wato ainihin ɗalibai da yara Alƙur'ani mai girma da sauran fannoni na ilimi. Saboda haka harkar ilimi a wajen Maulanmu Shehu Mai Hula gadarta ya yi, kuma ya ɗora a kanta, ya bunƙasa ta har ya kai matakin da za mu faɗa a gaba, insha Allah. Mahaifiyar shehu kuwa ta kasance sai da ce afifa kamammiya, sunanta Zainab. Mace ce managarciya. Ya kasance a cikin ɗabi'a ta gudana, in dai mutum yana so, wanda wajibi ne, Annabi sallallahu alaihi ya yi mana umarni dama mu rabbanta da ma'abociyar addini.
Mace ce ma'abociyar addini, abida, ƙanita, ta'iba, abida bi kulli ma'anar kalma. Ta tarbiyyanci Shehu Mai Hula tarbiyya ta gaske. Ya so ta so na hakika, baya rabuwa da ita. Duk motsinsa yana komawa wajenta. Ta rasu a shekara ta wato ainihin 1944 a yadda yake a wurinmu a da. Amma daga ranar Lahadi na tashi daga wannan tarihi, shi ma sakamakon ƙara bin diddigi da ya kan kula. An faɗa cewa Maulana Shehu Mai Hula, shi da Maulana Shehu a ci yadda na samu labari, sun zaɓa wa kansu wajen da za su zauna a rayuwarsu ta barzakhiyya. A nan makabartar Goron Dutse ta wacce aka sani ta Mai Kalgo, da wajensa da wajen Maulana Shehu a ci. Sun haka sai ya kasance Allah ya mata wafati tun ma kusan kafin rasuwar Maulana Shehu a ci da shekara ɗaya ne kusan na kiyaye lalle tsakaninsu. Ana faɗa mana cewa a tarihi kamar mun gani a rubuce ga kabarinta ga na Maulana Shehu a ci. Shi ma a duk zuwan da nake yi Allah bai sa na diddigin wannan abin ba. Ran Lahadi na fita da sassafe dan in je in ƙara tabbatarwa. Ina zuwa na zube a kabarin Maulana Shehu a ci ne ziyara. Ina cikin ziyarar nan kamar cewa ya ɗago kan wanda haka ne ko? Ina ɗaga kaina sai na ga kabarinsa. Ga kabarin Maulana Shehu a Atiku nan, daga inda ya ƙare ga kabarin Sayyida Zainab. Haka suke. La'alla da kafin a cike wajen, la'alla abin a jere yake, ga wurin shehi, ga wurin shehi. Saboda haka bayan ta rasu la'alla sai zamto duk da haka dai har yanzu a haka ne. Ga yadda take nan wurin haka, ga yadda wurin Shehu a Atiku yake haka. Har allon kabarin ma an mai da shi irin yadda allon Maulana Shehu a Atiku yake da kankaran siminti, haka yake shi ma nata haka yake. Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka ta rasu a 1975, wanda wannan shi ne abin da na gani a cikin kabarin nan, kuma ta rasu ranar Litinin. Allah ya jaddada mata rahama a watan Sha'ban wanda ya yi daidai da hijira 1395. Tasowar Maulana Shehu Mai Hula. Kamar yadda muka faɗa, ya taso a gida na ilimi, ya taso tashewa managarciya, ya taso tasowa ta cikakkiyar kulawar mahaifi, kasancewar ya tashi a gidan ilimi. Dama mun faɗa a baya cewa mahaifinsa, ko kuma mu ba faɗa ba, faɗa mahaifinsa shi ya koyar da shi Alƙur'ani. Ya sauke Ƙur'ani a wajensa. Kuma mahaifinsa ya rasu alhali yana bai fi shekara 18. Mahaifinsa ya kula da shi matuƙa ƙwarai da gaske. Daga tasowarsa da ya fara karatu a wurinsa, ya karanta al-kutubul fiqhiyyatul mukhtasara, wanda su ne suka haɗa Ahalari da Ƙawa'idi da Ashmawi da duka waɗannan littattafan da fikihu wanda suke ta dawo. An ce har littafin Ishiriniya ya sauke shi a wajen mahaifinsa yayin da ya kai shekara 18. Daga nan mahaifinsa da kansa ya ɗauke shi ya kai shi wajen Malam Habibu Bahaɗeji, wanda Malam Habibu Bahaɗeji shi ne wanda na faɗa yanzu gidansa yana nan Aikawa, gida mai lamba 109. Ya fara karatun wato ainihin fannoni a wurinsa, ya zauna tare da Malam Habibu Bahaɗeji shekara 21 yana karanta karatuttuka da fannoni iri daban-daban, kama daga ilimin fikihu da ilimin lugha da ilimin hisabi, har mawhibar shi ta fara bindiga, ta fara bayyana a wajen wannan wato ainihin malami. Ya karanta risala ma a wurinsa, ya karanta Irshadu Saliki a wurinsa, ya karanta Tuhfatul Hukkam a wajensa, ya karanta Maqamatul Hariri a wajensa, ya karanta sha'irai a wajensa.
Duka waɗannan littattafa an tabbatar ya karanta su a wajen Malam Habibu. Wanda a wannan lokaci kuma ya kasance yana yin sabki wajen limamin Kano Malam Muhammadu Sani. Limamin Kano ne shi kuma malami ne na lugha, ya ɗauki ilimin tasrifi a wajensa, ya karanta Lamiyatul Af'al da sharhin Al-Jami' al-Safi, ya karanta Mawifadi, ya karanta Ibn Rasil na Maulana Sheikh Abdullahi Dan Fodiyo da makamantansu daga cikin littattafan lugha. Bai gushe ba yana ta kai kawo a wajen malamai har zuwa lokacin da Malam Habibu Allah ya masa rasuwa. Alhali shehi kuma a wani lokaci ya kai shekara 6 yana ɗaukar karatu a wajen Malam Muhammadu Sani. Wato a wannan lokacin saboda himma maɗaukakiya, saboda kuma yadda ake da zil na a tara karatun, ba waje ɗaya ma ake tsayawa a ɗaukar karatun ba. Za a je nan, za a je can, za a je nan, za a je can. Yanzu ka ji na faɗa muku cewa yana zuwa wurare guda biyu, wajen Malam Habibu da wajen Malam Muhammad. Ana cikin haka Malam Habibu ya rasu, to daga nan kuma sai wato ainihin ya ciru zuwa cibiya da headquarter ta ilimin fiqhun Afirka gaba ɗaya. Ya ciru zuwa wajen Faqihi Kano, Faqihi Kano Mauludi Salga Muhammad, ya ciru zuwa gare shi, ya fara ilimin fiqhu a wurinsa na usuli da na furu'a. Ya taho ya karanta, kasancewa an samu foundation, da akwai foundation. Littafin da za mu faɗa yanzu in ba kai foundation ba, in ba abin da za ka gane, ba abin da za ka gane. Za mu zo magana a kan muktasar ɗin Allah da za mu ja wasu ɗan nasoshi kaɗan mu ga yadda wato ainihin mai ji da ya arabiya sa ya da waɗannan wurare. Za mu zo wannan wurin insha Allah. So da haka ya taho ya fara karanta Muktasarul Khalil ko Mukhtasarul Khalil, babban littafin nan na fiqh wanda zan zo magana a kansa, ajiye shi a baya. Sau da haka ya fara karanta wannan a cikin fanni na ilimin fiqh, karatu na gaske, irin kusan kwatankwacin karatun da muka ji Malam Muhammadu Salga Allah ya jaddada masa rahama yana yi wa wannan littafin. Shi ma zan zo zan magana akan Shehu da Muktasar insha Allah, zan fito da wannan magana ita ma ajiye ita. Sau da haka ya karanta Muktasar kira'a wacce take daƙiƙa, ya lazumci Sheikh Muhammad Salga tsawon shekara 2 ko shekara 4 ya zauna tare da shi. A wajen Sheikh Muhammad Salga ne ya haɗu da ragowar ƙafafunan wato ainihin manya-manyan mura. Kasan murhu yawanci ƙafa uku ce da shi ko? Yawanci haka. To amma shi murhun Kano sai ya zo da ƙafafuwa guda huɗu. Saboda haka shi ga shi ƙafa ce cikakkiya, sannan kuma ga sauran manya-manyan ƙafafuwan Sheikh Maulana Ibn Usman da Maulana Sheikh Atiku da Maulana Kafanki. A wannan wuri na Sheikh Muhammad Salga suka haɗu. Har a nan ba duka a wannan lokaci ba, bai bar kasuwarsa ba, bai bar kasuwarsa ba, bai bar kasuwarsa ba. Saboda haka haka suka yi ta tasabuki na neman ilimi, su shiga nan su fita nan. Bayan da Shehu Muhammad Salga ya wafati, ya ci gaba da karatu a wajen Shehu Abdullahi Salga. Ya karanta Muktasar, suka shaƙu sosai da waɗannan kilik nasu, suka yi biyayya sosai da Shehu Abdullahi irin kwatankwacin yadda suke biyayya da Shehu Muhammadu Salga. Idan ya ɗauko karatun daga nan bayan da an gama sai sabki can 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 can, to saboda haka daga nan kuma sai zo ya koma kasuwa. Kasuwan nan ba kasuwa ce wacce take zaunanniya, an san ɗan kasuwa da kasuwa, an san yadda ɗan kasuwa yake bayan da kayan da ya fara karɓar balance, balance ya fara shigo masa, ya san wani abu zai shigo, amma duk ya rikice shi ya tafi wajen neman ilimi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne da gaske. Tun a lokacin yana da baƙi daga Sokoto, daga Katsina, suna zuwa wajensa don siyan kayan da yake siyarwa. To saboda haka a wannan lokaci da izinin Sheikh Muhammad Salga ya haɗa shi da Sheikh Laƙabi da Malam Mahamudu na Shehu Muhammadu, ana masa laƙabi da haka. Saboda haka Shehu Muhammadu Salga ne masa izini da zai ɗauki karatu a wurinsa. Saboda haka ya ɗauki karatu a wurinsa na fannoni na ilimi, ya karanta littattafa irin su Alfiyatun Malikin, ya karanta irin su Farida, duk a fanni na nahawu. A wannan lokaci kuma a Gandi yana zuwa makarantar Sheikh Muhammadu Sani Shatsari, wanda alhamdulillah a wannan zaune-zaune da aka yi mun ji girman Sheikh Muhammadu Sani Shatsari. Mu'asiri ne na Sheikh Muhammadu Salga, kuma kusan bai gaza shi a wajen faɗin ƙirji da yalwar ilimi ba. Sai dai shi a fannin da ya fi takhassusi a kai shi ne ilimin tafsiri da ilimin hadisi. Mufassir ne bi kulli ma'anar kalima. Kuma shi ne kakan maulanmu shugaban majalisar shura Sheikh Sani Shehu Mai Hula, wanda sunansa ma aka sa masa. Wannan ta sa ba a faɗar sunansa, ake kiransa da sunan rana ya Maulana Khalifa, ake kiransa da sunan watan da aka haife shi. To saboda haka ya yi karatu a wajensa, ya karanta fannin hadisi ya zuba Suyuti da Bukhari. A wannan lokaci kuma ya aura masa diyarsa wacce take da suna Husaina, wacce wannan ƴar tasa ita ce ta haifi Maulana Khalifa. Allah ya jaddada musu yarda gaba ɗaya. Saboda haka bayan Sheikh Muhammadu Salga ya rasu, ya yi karatu da Shehu Abdullahi kamar da muka faɗa, ya yi karatu a wajen wani malami mutakhassisi wanda Khalifa Muhammadu Sanusi ya kawo shi daga ƙasar Shinqit ta Mauritania. Saboda me? Saboda ya fahimci cewa da akwai usuli a wajen wani fanni na ilimi wanda shi ne ilimin mantiki. Saboda haka ya gayyato malami daga Mauritania, ya gayyaci malaman Kano da a zo a yi karatun mantiki a wajensa. Suka je suka yi karatun mantiki a wajensa, ya zauna a garin nan zaman da bai wata guda ba. To Sheikh Mai Hula ya kasance ya yi karatu a wajen wannan malami. Daga nan sai suka ƙara ciruwa wajen cibiya ta tauhidi, cibiya ta tasawuf, cibiya ta sanin Allah, wajen mufti fadar Tijaniya a Sheikh Abubakar Mijin Yawa, babban malamin nan wanda a zamaninsa aka ce babu malami mai faɗin ƙirji irinsa. Ana masa take da mufti fadar Tijaniya, haka ake masa take. Malami ne na gaske, na yanka shi kuma gashi mu tashi, malami ne masanin Allah fiye da yadda mai tunani ke jani. Ya karanta fakar sa'i a wajensa na ilimin usulu, ya karanta manhal manzuma wacce ake manhal ma ta tauhidi, nazar al-kubra, nazar al-kubra da akwai nazar sughra. Na taɓa ji a wajen malami na Maroko na bin channel ɗin na alzalisa, sai bayan nazar sughra da akwai kuma nazar sughra sughra da akwai ta ita. To saboda haka ya karanta al-kubra a wajensa, ya karanta alfiyatu tariqi, ya karanta ibadatul bijinna fi itiqadi ahli sunna, ya karanta yaqutatul farida, ya karanta Jawahirul Ma'ani na maulanmu Sheikh Ahmad Tijani, wanda Maulana Sayyidi Ali Tamasi ya yi mashi nusa. To saboda haka ya karanta su har littafin Rimahu ya karanta da sauran littattafan na ɗariƙa. Haka ya ci gaba da neman ilimi. Shi malam Mijin Yawa yi masa umarni da ya tafi ƙasar Zaria, da akwai babban malami shi ma a nan, Malam Ma'aji Ishaq. Malam Ma'aji Ishaq malami ne babba a ilimin lugha, malami ne babba a ilimin usul. Ya je ya karanta Uqudul Juman fil Ma'ani wal Bayan lil Allamah Jalaluddin Suyuti. Ya karanta wannan littafin a wurinsa, kuma ya karanta shi da kyau har ya zanto shi ma yana daga cikin takhasusat na ma'adin Maulan Sheikh Usman Al-Kalansawi. Yadda yake da takhassusi a ilimin fiqh, haka takhassusin sa yake da zurfi sosai a ilimin balaga. To a wajen wannan malamin ya yi wannan karatun, ya karanta, da ya je wajen malamin ya dawo. Bayan ya Da ya koma sai ya ƙara karanta wato ainihin littafi na Alfiyatul Usul na Sheikh Abdullahi bin Fodio. Ya dawo daga can, wato dawowarsa ta biyu a shekara ta 1362 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin malamai da ya karatu a wurin da akwai malamai guda biyu da suka yi takhassusi a ilimin ashafa, ɗaya a unguwar Bakin Ruwa, ɗaya kuma a unguwar wato ainihin Koki. Ya kasance yana zuwa wajen wannan malaman. Sannan daga cikin malamansa da akwai wanda ne komishin ɗinsa, da akwai Alƙali Mustapha, wanda aka fi sani ake masa laƙabi da Alƙalin Bichi. Malami ne babban na lugha. Sun zauna a wurinsa, ya yi karatu a wurinsa, a wurin sun yi karatu a wurinsa, da shi da hada Khalifa Sunusi sun yi karatu a wurin Malam Mustapha, da kuma Juma da suka fara shi ma sun yi karatu, sun yi ta'arufi sosai, sun yi ta'arufi sosai. Wannan kenan. Na'am. Baya ga nan haka himma ce ta ɗaukar Shehu da gaggawa da gushe ba, yana yawo ya tara ilimi, ya yi karatu sosai sosai. Masadar tarihi sun tabbatar da cewa kafin Shehu ce ya zauna don karantarwa, sai da ya shekara 37 yana kaiwa da komowa a wajen malamai daban-daban, ya tara ilimi. Shekara 37, ɗan uwa, shekara 37, shekara 37, wanda kusan ne aka fara sama 37 ba. So haka yi shekaru na 37 yana kaiwa da komowa ya tara ilimi. Na'am. Almajiran Maulana Sheikh Usman Al-Alansa. Wannan wata wuri ne mai girman gaske, saboda shi yadda shi yake, kamar yadda za mu zo faɗa a gaba, babban abin da yake gabansa wanda ba wani bayan shi, shi ne ya koyar da ilimi. Saboda haka, na'am, saboda haka yayi afuwa ina ma manta da nake magana. Yayi malamai, babban himmarsa, babban abin da yake gabansa shi ne koyar da ilimi. La yaftari an durusi nahara, la yastamilu li rahatil abdan. Babu wata magana da ke gaban shi a cikin ka zo ka ɗauka karatu ya baka ilimi. Yana da almajirai da yawa. Kullum dama wannan irin balanciyar lokaci da aka bayar, babu wani lokaci da almajiri yake da gefe a wajensa tun daga hudowar rana har zuwa faɗuwar ta, har bayan faɗuwar ta, ka san dole a tara almajirai da yawa. To saboda haka ɗalibai yana da su kullum cikin Najeriya da wajen Najeriya, cikin Kano da wajen Kano, kusan kusan babu wani wuri da za ka ce ba shi da almajirai. Kusan babu wani malami, kusan babu wani malami da ya tara almajirai, wannan na ji shi da wajen malamai da yawa mabambanta, da ya tara almajirai malamai wanda suka amsa sunan malamai kamar kusan kamar shi mai hula. Ya tara malamai da yawa ciki wanda ko daga ɗayan su ka ɗauka malami ne da yankan shakku, malami ne na abu ga a ciki. Saboda haka da akwai su da yawa, da akwai su da yawa, da akwai na farko farko, da akwai na tsakiya, da akwai na ƙarshe. Daga cikin na farko farkon da akwai Malam Ibrahim Kala Kala, Kala Kala ta ƙasar Zaria. Yana da kala kala, Zaria kala kala, Zaria kala kala. Yana daga cikin manya-manyan almajirai, yana daga cikin na farko.